بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, da wannan rana ta Juma'a 23 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 1st October miladiya 2021, wato 1 ga watan 10 kenan. Cikin inda muke tattaunawa a cikin wannan halka mai suna kyakkyawa abun koyi, Sayyidina Muhammadu Rasulullahi kenan. Muna cikin nasaba har yanzu ta Sayyidina Rasulullah, kuma muna cikin maganar auren mahaifin manzala da mahaifiyar manzala da ɗaukan cikin manzala da irin abubuwa na kashafi da aka yi wa Sayyida Amina. Ta ga al'amura da yawa yayin da ta ɗau ciki da Sayyidina Rasulullahi, kuma wannan ta jawo mu cikin wato leƙawa cikin littafin nan mashahuri na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, Shehu Ibrahim kenan, inda ya kawo mana kissar haihuwar manzo Allah a cikin littafin Alfaidul Ahmadi. Sai da Amina bayan ta ɗau ciki da Sayyidina Rasulullahi ta ga abubuwa da yawa. A halka da ta gabata an rawaita daga Ibn Ishaq, ko Ibn Ishaq ya rawaita cewa ita sai da Amina ta ce yayin da ta ɗau ciki ga manzon Allah, duk abubuwa da mata suke ji na laulayi ko yawan marmari ko wasu abubuwa na damuwa duk bata ji ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne a cikinta. Bata ji ba kamar yadda sauran mataye suke ji. Kaɗai dai mai sai da Amina ta gani, ita ta ga bata yin al'ada wanda mata suke yi duk wata-wata. Bata yi al'ada ba, al'adarta ta tsaya. Ta ce sai wani mai zuwa ya zo mini tsakanin bacci da faɗake, abinda malamai suke kiranta waƙi'a, sunan wannan hali waƙi'a. Sai ta ga wani mutum yana cewa da ita, shin kin san ku kin ɗau ciki da shugaban halittu? Sannan wannan mutum ya jirkinta bai dawo ba sai da haihuwata ta kusa. Da haihuwata ta kusa sai ya ce da ni, idan kin haifi wannan abin haihuwa, ki ce kina tsare shi da ƙwaya ɗaya, wato Allah ɗaya tal ya tsare shi daga dukkanin sharrin mai hassada, kuma ki sa masa suna Muhammadu, annabi Muhammadu kenan. Kaga an gaya mata abin da take ɗauke da shi kenan. Kamar yanda mun faɗa a halka da ta gabata, Abdulmutallib wanda ake kira Shaibatul Hamdi ɗin nan, ko Haris, kaka ne na Sayyidina Rasulullahi. Da aka haifi manzo Allah sai ya sa masa suna Muhammadu. Haka Allah ya kaddara, daman sunan manzon Allah kenan tun azal, saboda Allah ya yi bayanin sa a cikin littattafai samawiyai na annabawa manzanni, sunansa Muhammadu, sunansa Ahmadu, wani gurin kaji sunansa Munhaminna da makamantan irin wannan. Abdulmutallib da ya sa wa manzo Allah suna Muhammadu, aka ce shin a cikin kakanninka ko akwai irin wannan? Sai ya ce babu. Kuma haka yake, mun karanto silsila ta annabi da nasabarsa tun daga Annabi Adamu alayhi salam har zuwa ga Abdulmutallib, da babu mai suna Muhammadu. Aka ce me yasa ka sa masa suna Muhammadu? Ya ce so nake farko da ƙarshe su dinga gode masa. Gashi ko ana ta gode masa. Muhammadu fi hamdi min hamdi Ahmad. To kaga kenan an faɗi sunan manzo Allah. Yana daga cikin abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya karrama manzan Allah, ya sharrafa shi tun kafin zuwansa, kafin kuma a bashi annabta, na irhasatu da abubuwa da yawa na khawariqul adat. A shekarar da aka yi manzan Allah, Allah ya kaddara babu wata mace da ta haifi ya mace, duk ‘ya'ya maza Aka dinga haifa saboda su zama rakiya ga Sayyidina Rasulullahi. Shi manzan Allah na daban ne. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yau manzan Allah. Sai da Amina ta faɗa, ta ce yayin da ta ɗau ciki da Sayyidina Rasulullahi a cikin daren Juma'a ne, wato ranar Alhamis da daddare kenan, a daren Juma'a kuma a cikin watan Rajab, babu wani gida a cikin Makka sai da haske ya shiga cikin wannan gida. Saboda me? Saboda shi manzan Allah shine haske, in ji Allah. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah, shine Muhammadu Rasulullahi, wa kitabun mubin, da kuma littafi mai bayyanawa. Haske manzan Allah, kitabun mubin alqur'ani. Haka sashin tafsirai suka fassara wannan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin, kamar yadda Shaykhul Islam yake faɗa a wani baiti nasa. Farkon halittar Allah hasken manzan Allah. Wa halla li aslabil ladzina qad salamu, kuma hasken nan ya dinga sauka a cikin tsatsanni na waɗanda suka sallama wa Allah. Shi sa da kaji an ce sunan mutum Nura, to ana nufin Muhammadu Nur. Shi annabi Muhammadu haske ne sallallahu alaihi wasallama daga Allah. Kuma haka al'amarin yake, shine nurul akwanil mutakawwinatil adami, shine hasken kasantattu, ababen kasantarwa. Gashi kuma dan Annabi Adamu ne a jiki. Wani gurin ka ji salatin annabi yana cewa nurikan lami'il ladhi mala'ata bihi kaunaka, kai salati a bisa hasken nan naka wanda ka cika kauninka da shi, alhaida bi amkinatil makani, hasken nan da ya kewaye duk abin da ake kira guri na ma'anoni da na hissi, hasken manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi shi ya kyalkyala duniya, ya haska duniya. Bada wa biqa'ul ardi dulmun wa zulmatun fa asharaqatil arjabi dalat ahmadi. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a lokacin da duniya zalunci ne da duhu kawai. Yana zuwa sai sasanni suka yi haske saboda kullowar mai suna Ahmadu. Alqur'ani ya ambaci manzon Allah da Ahmadu, bushara Isa kenan. Annabi Isa alaihi salam yana gaya wa bani Isra'ila, yana ni ɗin nan ne muku bishara ne da wani annabi da zai zo bayana sunansa Ahmadu, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ni mai bishara ne a gare ku da manzo wanda zai zo bayana sunansa Ahmadu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai haske ne. A farkon dare daga cikin watannin ɗaukan cikin manzan Allah, wato sai da Amina take ganin irin waɗannan abubuwa, sai ainihin katangu na Kisra suka girgiza a farkon wata daga cikin watannin da annabi ya a ciki. A wata na biyu kuwa Allah yana nuna wa alama gafa manzan Allah nan ya taho, saboda shi Allah duk abin da zai yi yana kawo alamomi kafin yi abu. Haka a turo annabawa ɗin, tunda ya ce wa makunna mu'azzibina ta na ba'asa rasulan. To a komai Allah yakan turo alamomi. Yanzu idan za a yi juyin sanyi sai an fara kawo alamomi, in za a yi juyin damuna sai an fara kawo alamomi, in za a kawo juyin zafi sai an kawo alamomi, in za a yi muku ruwan sama sai an kawo alamomi. Hadiri ne, iska ce, tsawa ce, walƙiya ce, dukkanin dai alamomi. To zuwan manzo Allah ita ce babbar alama, ita ce babbar aya ta Allah. To a watannin da manzo Allah yake ciki sai aka dinga samun wasu al'amura daban-daban. A watansa na farko a ciki kaji katangun Kisra sun tsatsage. A wata na biyu sai kasantattu suka cika da ainihin bushara. A wata na uku kuwa sai wata ƙorama ta sawata, wadda wannan ƙorama gudu take babu dare babu rana, amma sai ta kafe ƙaf saboda ai tambaya. Hikimar haka annabi ne yake tafi. Haka a wata na huɗu sai ainihin surruka ɓoyayyu suka bayyana ga Sayyida Amina. A wata na biyar kuwa ƙoramar sawata ɗin, wato sai ta a wata na uku tsayawa ƙoramar ta yi, amma a wata na biyar ƙoramar sawata ɗin kafewa ta ƙarƙam. Sannan a wata na shida akwai wata wuta a Farisa, wutar tsafi ce, shekara 1000 wannan wuta ba ta taɓa mutuwa ba. Amma sai gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan wata 6 a ciki, Sai wutar ta mutu. Su ake su tambaya me hikimar haka, yaya? Daman dai su ko ta hanya ta ihana ma sai a haska wa bawa abu kaza da kaga canji kaza, abu kaza ne yake tafi. To saboda haka wannan wuta sai ta mutu a wata na shida, annabi yana ciki. A wata na bakwai sai ainihin wato wasu gininnuka manya-manya kamar Pentagon na sarkin Kisra wanda ya kyautata gininsu, yana tsammanin mahadika ture, sai suka tsatsage suka faffaɗi. Sai kambin kansa na sarauta, wa abin da ya kira attaj, sai ya faɗi. A wata na takwas sarkin Kisra sai ya shiga cikin damuwa da ɓacin rai da tashin hankali, babu yankewa, abu ya girmama. To wannan ta sa ya tambayi malaman Yahudawa da kuma bokayen zamaninsa, wai me yake faruwa ne? Saboda shi sarki ne na wannan zamani, saboda haka yana da irin waɗannan ƙwararrun masana da kuma bokayen. Suka ce ai ranka ya daɗe, in ji su, haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa, kuma tabbas shine annabin ƙarshen zamani. Daman yana da alama a cikin Attaura da Injila, tunda Allah ya ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sai ga manzo Allah ya kusa, shine yake da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da kuma littattafan da aka saukar. Kuma wannan ɗin nan wanda za a haifa shine wanda za a baiwa Alƙur'ani. Shi manzo Allah sufofinsa dina cikin littattafai tun kafin ya zo. Kai ƙaruwar lahi ma siffofin sahabban manzan Allah yana cikin waɗannan littattafan duka. Akwai siffar Sayyidina Abubakar a ciki, akwai siffar Sayyidina Umar a ciki, akwai siffar Sayyidina Usmanu a ciki, akwai siffar Sayyidina Aliyu a ciki, akwai siffar sahabban Annabi. In ji Allah inda yake faɗa sunan manzan Allah, yake tabbata masa da risalarsa, Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Sai Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fi tawra. Kaji ba, wannan shine misalin su a cikin at-taura. Wa mathaluhum fil injili, misalin su a cikin injila kuwa kazar'in akhraja shaqa'ahu fa'azarahu fasaghlaba fastawa ala suqihi yujibu ad-dara'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Abinda muke so mu kawo mahallin shahid, misalin manzo Allah da sahabbai yana cikin Attaura da Injila. To shine abin da waɗannan malaman Yahudawa suka gaya wannan sarkin Kisra a farkon dare daga wata na tara, shine watan da za mu samu shiga cikinsa zuwa rana ita yau, shine Rabiul Awwal. Kaga karatun ya zo wato akan gaba kenan. Wato hani ali Ibrahim laha hilaluhu hilalun badalin nazirina jamaluhu hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadu fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu. Wata ne wanda ya zo mana da manzan Allah, shi Rabi'ul Awwal. Shi Allah tabaraka wa ta'ala al'amarinsa hikimomi ne a ciki. Rabi'u din wato kaka, su Larabawa abin da yasa suka sa wa Rabi'u suna da kaka saboda sun samu waca-waca. A halkan mu da ta gabata, a shekarar da aka ɗau cikin manzan Allah, Larabawa suna cikin tsananin fari da yunwa da wahala, sun rasa gaba sun kasa baya, amma ana ɗaukan cikin manzan Allah yau sai ga amfanin gona ya wadata, sai ga itatuwa masu bayar da 'ya'ya sun yi 'ya'ya, an ci an sha an walwala, an yi walwala. Sai suka sa a wannan shekara sanatul fatai wal ibtihaj, shekarar walwala da samun wadata. To haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu manzan Allah, kuma annabi wadata ne, annabi sirri ne, annabi rahama ne, annabi albarka ne. In kana neman tsantsan rahamar Allah, manzan Allah shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi face kai rahama ne. Shi manzan Allah shine rahama din, ainihin rahmatin rabbaniya ne, shine tsantsan rahamar Allah, manzan Allah. Zaka ji Allah yana wa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda kai rahama ce ta Allah sai ka zama mai sauƙi a cikin sahabbai. Walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik, da ka zama mutum mai kakkaushin hali Mafaɗaci da kowa sai ya gudu. To shi manzon Allah yana zauna da sahabbai, yujalisuhum fi halihim, in takallamu takallama ma'ahum wa huwa in dhahiku dhahik. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zauna da sahabbai ya tattauna da su, in an yi abin dariya ma ana yi da shi, sai dai jullu dhiku at-tabassum, yawancin dariyar manzon Allah murmushi ne, amma yana yin dariya din yadda ake yin dariya, sai dai ba ta kyakyatawa ta wadda aka haramta ba, amma yana yin dariya din sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana kakaci, tunda a cikin kyakkyawa abun koyi ake. Yana tambayar waɗanda ba su zo ba daga cikin sahabbansa, ina wane, ina wane. Annabi yana zuwa duban mara lafiya. Annabi yana fara sallama ga wanda ya game da shi. Kada ka game da mutum kai fuskar shanu. Shi annabi abin da muka karanta a cikin sira kuma muke karantawa, yabda'u man laqiyahu bis salami, yana fara sallama ga duk wanda ya game da shi. Wannan so ake mai koyi, ba wai sai mutum shi ya ma sallama ba sannan za ka yi masa. A shi annabi yana farawa. Kuma yana daga cikin halayyar manzo Allah, idan ya zo majalisi yana zaunawa inda babu kowa, ma'ana baya zaman tsirfa. Kuma ni in na zo wannan magana sai ce to kai a zamanin annabi kuna zaune, annabi ya zo ya zauna a gefe, mai kuke yi? Dole ku buɗa. Amma kai yake koyawa, in ka zo majalisi kar ka dinga kafafa kana taka wani da wani, ba daidai ba ne. Wato duk wani hali dai kyakkyawa na manzan Allah ne, kuma shine abun koyi din sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk ɗabi'a mai girma ya rasulullahi kana kanta. To manzan Allah kenan, ka ji zaman da ya a cikin ainihin mahaifiyarsa. Sai Shehul Islami a wannan littafi na wato Alfaidul Ahmadi cewa a wata na tara shine Rabiul Awwal, sai dukkanin farin ciki da murna sai ya sauka ga Sayyida Amina. Ci Sayyida Amina. To a farkon dare a cikin watan Rabiul Awwal sai ake bata bushara, ana albishirinki ya Amina da samun dukkanin burinki. A dare na biyu sai ake ce da ita, haƙiƙa kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyarmu, godiya ta zuci da baki, manzan Allah kenan, wato bihamdina wa shukurina. Annabi ya koya mana godiyar Allah. Abinda ake neman musulmi kullun ya dinga tuna ni'imar Allah da falalar Allah gare shi. Kada ya tuna ya shiga cikin wani kangi ko na talauci ko na yunwa ko wani abu. Hankalin ma da aka baka fa ka gano baka da kaza, shi kansa hankalin ni'ima ce. Da an so da sai a sunce ma hankalin, in baka da kuɗin ba za ka gane baka da kuɗin ba, in ma baka da lafiya ba za ka gane baka da lafiya ba. Amma sai aka kimsa maka hankali da tunani, in ma baka da abu kaza wai ka gane baka da kaza. To Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Babbar godiya da aka yi yoka, ni'imatul ijad. Domin ba wani shawara kuka yi da Allah ba, ka ba shawara ya yoka, da bai yoka ba ba yanda za ka to ba kai ma ba kai wanda ya ce kaɗan aka bashi, ai dan da shi aka raba ne. Haka Hausa suka ce, in dai ka ji mutum ya ce kaɗan aka bashi, to dan an raba da shi ne. Amma ba aka raba, in ba raba da kai ba yaushe za ka gane kaɗan aka baka? To tun da aka yi ka da babu kai aka yi ka, ai an game maka. Sannan da aka yi ka sai aka yi ka mutum. A halittar Allah gaba ɗaya babu mai girma irin mutum. Wannan jinsiya ta ɗan adam gaba ɗaya Allah ya girma ta, saboda walaƙad karramna bani adama. Shi za a ga da musulmin da ba musulman ba duk wannan girmamawa ta shiga cikin su. Allah ya ƙara ma promotion sai ya yi ka musulmi. Kai Allah mun gode. Kuma an yi wato al'ummatai a cikin ƙasan annabawa manzanni da yawa, tun daga Annabi Adamu, Annabi Nuhu da sauran annabawa. Amma mu Allah sai ya ajiye mana manzan Allah, ya ajiye manzan Allah, mu muka zama kuntum khairu ummatin. Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Kuma a cikin waliyai sai Allah ya zaɓa mana wanda muke ƙarƙashin sa, shine Maulana Shehu Ahmad Tijjani. Muna cikin ɗariƙar istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. Wannan shine matafiyar mu, muna gode wa Allah. Wajibi ne mu mu ƙara fahimtar matafiyar magabatanmu. Mecece matafiyar magabatanmu? Matafiyar magabatanmu fahimtar su ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar alayen gidan manzan Allah gaba ɗaya. Mu masoya ahlu baiti rasulillahi ne gaba ɗayansu.
Da soyayya da girmamawa. Tun ma ba gidan Sayyidina Ali ba, Sayyida Fadima, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Sayyidina Muhsin, Sayyidina Ummu Kulsum da sauran dukkanin wannan gida, mu masoyansu ne. Wannan ita ce matafiyarmu. Sannan mu masoya sahabban manzan Allah ne. Duk wanda muka haɗu da shi akan haka, to muna tare da shi. Idan yana son wani ɓangare, baya son wani ɓangare, mun haɗu a inda muka haɗu da shi, mun rabu a inda muka rabu da shi. Idan ka ce a cikin sahabban manzan Allah akwai wanda baka so, to mu kuma duk muna son su. In ka ce ahlul bait rasulullahi kake so, to muna son su. Kaga kenan arzikin namu, jama'a, sai fa mu ce alhamdulillah. Muna son sahabban manzan Allah kwata, wato karankata kaf su muna son su. Muna son alayen gidan manzan Allah. Wannan ita ce matafiyar jagororinmu. Sannan mu masoya ne masu girmamawa ga matayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma iyayenmu ne, saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine yafi cancanta ga mu'minai, wato su so annabi fiye da yadda suke son kansu. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai imani ba, in ji manzan Allah, har sai na zama ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da kansa, fiye da iyayensa, fiye da 'ya'yansa, fiye da komai nasa. A wannan hadisi ne Shehu Ibrahim yake itibasi, yake wani baiti, yake cewa ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sayusabu. Yake ga ya duniya ce, jama'a ku saurara, ni ina ƙaunar manzan Allah, kuma ina kin kafirci kamar yadda bana son a jefa ni a wuta. Na fi so annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi soyuwa a gare ni fiye da kaina, fiye da ƴaƴana, fiye da iyayena, ballatana dukiya wadda za a zo ana lissafawa. To mu masoya manzan Allah ne, kuma masoya matayen manzan Allah ne. Shine annabi aula bil mu'minina min anfusihim. To annabi kuma ya fi son mu ta ɓangaren ɗaya fasara ayar. Annabi ya fi son mu fiye da yadda mu muke son kan namu da kanmu. Kai yadda kake son kanka, annabi ya fi ka son kankan da kanka, domin shi ya ɗora ka abin da zaka tsira duniya da lahira. Kai baka san daidai ba, shi ya san daidai, domin shi aka ɗora a daidai, sallallahu alaihi wasallam. To shine wato min anfusihim din. To mu masoya matayen manzan Allah ne, ba ma zagin kowace babar mu ce wa azwaju ummahatuhum. Waye zai zagi babarsa? Ai sai dan fata. Yawwa, mu matayen manzo Allah iyayenmu ne gaba ɗaya, tun daga Sayyida Khadija har zuwa ƙarshen su. An gane ai. Sannan matafiyar magabatan mu, mu guji cutar da halittar Allah. Ya zama na idan inda muke amfanar halittar Allah muka yi, ba cutar da ita ba. Sannan mu kame daga dukkanin mummunan zato ga Allah da mummunan zato ga bayin Allah. Wannan ita ce matafiyar magabatanmu da ya kamata matasa su sani, su riƙe. Lalle karka je a koya maka saƙa a mugun zare ta ƙin ko janibin sahabban annabi a hirɗinka, a hirɗinka kuma a ƙallafa maka ƙiyayyar janibin ahlul bait rasulullahi. Sai ka haɗa duka muke tare da kai. To Allah ya tabbatar da mu akan wannan arziki, alfarmar sayyidina rasulullahi. Haƙiƙa Allah ya yi mana ni'imomi daban-daban. To za mu tsaya a nan saboda kallon lokaci. Za mu zo cikin irin abubuwan da Sayyida Amina ta gani tun daga daren farko a watan Rabiul Awwal, wal Allah ma kuma muna cikin Rabiul Awwal da lokacin da za mu zo haka, saboda abin da ya zo daidai munasaba. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kullum ba ma ƙasa a gwiwa muna faɗan lambar wayan mu, saboda waɗanda suka ji kusakuran mu su gyara mana, muna karɓar gyara, ko su ba mu shawara, muna karɓar shawara, domin manzo Allah Allah ya da shi wa shawurun fil amri. Ko kuma mutum ya mana tambaya cikin abin da ya bai fahimta ba, taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Muna godiya ga duk masu kallon mu yanzu a shafin Shura TV ta Ɗariƙar Tijaniya ta Facebook da shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko masu dubawa akan shafin wato YouTube na Aminu Mai Diwani. Kuma muna godiya ga wannan gidan rediyo mai albarka na Aminci, musamman jagororin wannan gidan rediyo da kuma shugaban san shirye-shirye a Usman Tijani Abdulkadir da mai mana editing Aminu Yahaya Tudun Wada, ni Aminu Abubakar Mai Diwani Tudun Wada nake cewa mu tara a halka ta gaba, kyakkyawa abun koyi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.